Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana na wannan gida masu tarin albarka, manya-manyan malamanmu da manya-manyan waliyai da manya-manyan zakirai da manya-manyan shehanai da manya-manyan malamai da 'yan ƙananan almajirai irina, ina miƙa saƙon gaisuwa na gare mu gaba ɗaya da sauran 'yan uwa na wannan gida masu tarin albarka. Kamar yadda kuka sani, a har kullum idan Allah Ubangiji ya ba mu lokaci, ya ara mana lokaci, mukan yi ƙoƙari mu ga mun kawo abin da zai amfane mu gaba ɗaya. To yau dai abin da na kawo a wannan tsaraba ta wannan gida abu ne mai zafin gaske. Gaskiya abu ne mai zafin gaske, saboda sakamakon abin dai ba dan dai an matsa ba, mutane sun matsa, ba lallai ne mu ba da shi ba. Amma dai ba komai, in mutum zai yi da zuciyarsa ɗaya, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu bayar. Amma duk wanda ya yi shi akan zalunci, to wannan shi da Allah, babu ruwanmu. Za mu bayar shi. Wannan idan kana so ka nakasa wani ko kuma maƙiyinka, ka fahimci ga wani maƙiyinka ko kuma wani ko a abokanan kasuwanci ne ko kuma a kan maƙiyinka ko kuma dai gashi nan dai ya danganta, kana so ka nakasa wani a rayuwa, to ga yadda za ka yi. Amma dan Allah, dan Annabi, dan Allah 'yan uwa, kamar yadda a koda yaushe muke jan kunne akan abubuwan da muke bayarwa, to dan Allah dan Annabi a yi ƙoƙari wannan a kiyaye, a kiyaye in ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Dan Allah, in ba ƙwaƙƙwaran dalili ba kar a yi wannan aiki. In dai ba ƙwaƙƙwaran dalili ba kar a yi wannan aiki. Na'am. To 'yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu zan yi ƙoƙari zan yi bayani akan wannan laƙani, babban laƙani mai tarin albarka. Kuma wannan laƙani kun san mujarrabin ne, ko ma na ce ba ma ku sani ba, don saboda duk wani laƙani da kuka ga an kawo muku shi a wannan gida, to ku sa a ranku wannan laƙanin mujarrabin ne, an jarraba shi, an yi shi ne. Domin kuwa in ba a yi shi ba, gaskiya ba za mu kawo shi ba. Mukan tsaya sai mun tantance, mun tantance, mun tantance sosai abin mai tashi ne ko wanda baya tashi ne tukunna muke kawowa. Sai mun tantance cewar mai yi ne, mai amfani ne sosai, shine muke kawo shi. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, darajar Annabi, darajar Annabi da Alkur'ani dan gata. To yan uwa, insha Allahu zan so mu bayani akan wannan laƙanin, kan na cika mun da surutu. To yan uwa, wannan laƙanin idan za a yi shi, za a nemo farar takarda. Farar takarda marar zane. Idan an nemo farar takarda marar zane, ai an san ƙul huwallahu, aya ba ƙul huwallahu ba, Falaki da Nasi. Falaki da Nasi. Yadda ake yin rubutun a jikin takardar, za a faro rubutun ta Falaki ne. Kamar yadda kuke ji. Yawwa, idan an soma rubuta, za a rubuta kul a'udhu bi rabbil falaq. Kun ga aya ɗaya kenan. Sai a rubuta faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi, sai a sa sunan wanda ake so a nakasa ɗin. Ake so a dakatar da shi, wani aiki ne ko wani abu nan, ko dai kasuwanci ne, ko dai gashi nan wani abu ne ake so ya abu nan ya daina. To haka za a yi. Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi. Duk aya kamar na an ce kul a'udhu bi rabbil falaq, Sai a rubuta faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi, sai a sa sunansa. A ƙara rubuta faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi, sai a sa sunansa. Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi, sai a sa sunansa. Da haka har sai an je kafa 11. Sannan sai a ƙara ɗauka, a ƙara rubuta min sharri ma kalak. Kamar yadda aka yi wa waccan ayar farko, an rubuta min sharri ma kalak, sai a rubuta faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi, sai a sa sunansa. Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi, sai a sa sunansa. Da haka har an je kafa 11. Idan an gama wannan ita kula uzu bi rabbil falaki, sai a koma nasu ma haka za a yi mata. Idan an rubuta kula uzu bi rabbin nas, sai a rubuta faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi, sai a sa sunansa. Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi, sai a sa sunansa. Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi, sai a sa sunansa. Malikin nas, to kaga nan ma sai a sa faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi, sai a sa sunansa. Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi, sai a sa sunansa. Kun ga idan an samu kafa 11, faman nakasa fa inna ma, duk bayan aya ana rubuta faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi. Ita ma faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi, duk bayan ta ayata za a rubuta sunan wanda ake buƙata. Da haka har ai an ji sai an yi kafa 11, da haka har an gama rubutu. Idan aka yi an yi kula uzu bi rabbil falaki, kula uzu bi rabbin nas, shine ya zama kafa ɗaya kenan. To yadda adadin yadda ake son rubutun a jikin takardar, ana so a yi shi kafa huɗu ne. Kafa huɗu ake so a yi. Idan an yi wannan rubutu kafa huɗun an gama, za a naɗe ta a yi laya. Idan an yi laya, sai a naɗe ta da baƙin zare. Idan an yi laya za a naɗe ta da baƙin zare. Idan an naɗe ta da baƙin zare, sannan za a samu jan zare shi ma, sai a bi saman baƙin zaren da shi. Yawwa, to laya lalle ta haɗu. Yadda ake yi wa wannan laya kuwa, 'yan uwa, idan an gama ta, saboda in ana so a karya abun, yadda ku ake yin sa shine za a samu farar kwalba, ai za a samu kwalba ko ma wace iriya ce, saboda kan layar ta ɓaci, ko ma wace iriya ce. Idan an samu wannan kwalbar, za a sa layar a cikin wannan kwalbar. Idan an sa wannan laya a cikin kwalbar, yadda ku ake yi, 'yan uwa, za a tafi daji. Idan an tafi daji, ana so a sami shuri, babban shuri. Na'am, abu uku da ake so a samu. In ba a sami shuri ba, za a samu gidan tururuwa babba. Idan ba a samu wannan ba, ana so a samu gindin tumfafiya, tumfafiya, babbar tumfafiya wanda ta amsa suna tumfafiya ce. Za a yi tono a cikin wannan abubuwa uku, duk wanda ka samu ka yi a cikinsa ya yi. Za a yi tono. Idan an tona, za ka tona kamar zira'i ɗaya ne haka, tsawon hannunka, tsawon zuwa gaɓar hannunka. Idan ka tona, sai ka sa wannan kwalbar da niyyar in kana so duk abin da kake so ya faru da wannan mutumi ko wannan, to da haka za ka binne. Idan ka binne shi, sai ka taho gida. Idan ka taho gida, insha Allah, yadda ake yi kuwa abin sadakar shine za ka samu baƙar kaza. Baƙar kaza za ka samu. Idan ka samu wannan baƙar kazar, na'am 'yan uwa, idan an samu baƙar kazan nan, za a yanka ta ne. Idan an yanka ta, yadda ake yi, za a gama komi da komi, sai ka gasa ta. Amma shi wannan gashin nata da komi, kar ka bari ya wulaƙanta haka, binne shi ake zuwa yi da kayan cikin da komi. To wannan za ka gasa, a yara ake so a bawa sadakar wannan kazar. Insha Allah, to aiki ya gama. Insha Allah, to Allah Ubangiji ya taimako da taimakonsa, albarka Annabi da Alƙur'ani. Albarkacin ɗan gata Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, kamar.
Muka biya. Dan Allah a ji tsoron Allah, in ba tare da wani kwakwaran dalili ba kar a yi wannan aiki. Eh, insha Allah. To, kamar yadda kuka sani, in kai sabon zuwa ne wannan gida, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. A duk lokacin da muka saki wani babban sirri, insha Allah za a sanar da kai cikin yardar Allah. Izinin yin aiki da wannan babban lakani shine kai mana sharing zuwa group group. Mun gode, mun gode, Allah ya bar mu tare.